To alhamdulillah, yanzu ma muna tare da wani cikin ɗalibai da suka samu nasara na kammala karatu a wannan jami'a mai albarka. Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da farko, menene cikakken sunan malam?
Sunana Umar Ibn Umar ibn Thalith Ibn Umar.
Masha Allah. To Malam Umar, daga wace jiha kake?
Alhamdulillah, ni mutumin Kaduna ne.
Na'am, jihar Kaduna a Najeriya. To ka yi karatu a jami'ar Musulunci da ke Madina, me ka karanta kuma karatun shekara nawa kai?
Alhamdulillah, Ubangiji ta'ala ya kaddara na yi karatu a tsangayen ilimin hadisi. Kuma na samu kaina cikin wanda suka kammala karatu a cikin shekara 4. Alhamdulillah, wannan ni'ima ne.
Ma'ana ka yi digirin farko kenan.
Insha Allah.
To alhamdulillah, karatu a wannan gari na san akwai ƙalubale a kan shi da kuma abubuwa na farin ciki ɓangarori daban-daban. Menene abubuwan da za ka iya tunawa na daga ƙalubale da ka fuskanta gurin karatu da kuma wasu abubuwa na farin ciki da sauƙi da ka fuskanta cikin karatun?
Alhamdulillah, abin da yake faranta min rai wanda ba zan gushe ba ina jin daɗi a kan shi shine idan na duba gefe sai in ga ni ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan waje matattara ne na taron karatu. Mutum zaka samu cewa kusan kullum akan kawo mota, mukan je wajen nan mu je mu ibo ilimi a wajen nan. Ham wannan abu ne mai daɗi. Abin da kuma yake ban iya tunawa manta da shi a lokacin karatuna shine abin da ya shafi haddan hadisi. Ya bani wahala sosai haddan hadisi. Muna roƙon Allah da ya sa albarka ta muka dan karanta.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Kuma akan ce ai wato sai an sha wuya akan sha daɗi. Na san yanzu kana cikin farin ciki saboda irin yadda ka sadaukar da kan ranka, gashi Allah kuma ya sa an kammala lafiya kuma cikin nasara, ko ba haka ba?
Haka ne, Malam Musa, godiya nake, haka ne gaskiya, masha Allah.
To na san cewa ba a rasa waɗanda sukan sa mutum akan hanya, musamman akan abin da ya shafi karatu in mutum ya zo gurin nan. Shin ka samu shawarwari daga 'yan uwa a wannan gari waɗanda suka riga ka zuwa ta yadda ka samu nasara a karatunka?
Kwarai da gaske na samu shawarwari. Ba zan manta da Malam Abdulmajid ba. Wanda yake Malam Abdulmajid abokina ne tun muna yara, har Allah ya kaddara cewa yanzu Malam Abdulmajid yana matsayin.
Daga wace jiha yake?
Shi ma mutumin Kaduna ne.
Mutumin jihar
Eh, Malam Abdulmajid ba. Sannan kuma akwai Malam Ahmad Rafai wanda muka ɗauki shi a matsayin uba. Duk shi ma yana samu a hanya. Sannan kuma akwai ƴan uwa wanda ba zan iya tano da suna da yawa. Ana sa sunayen mu. Insha Allah.
To a
Insha Allah akwai kuma ɗan uwa Malam Abubakar.
To da
Shi Malam Abubakar Ishaq wanda aka fi sani da Ra'is. Shi ma ya samu.
Shi ma dai daga jihar Kaduna.
Duk 'yan Kaduna ne.
Masha Allah.
Masha Allah.
To wace kalma kake da ita ta godiya ga wannan ƙasa mai albarka da ta samar muku da yanayi mai armashi mai kyau ta yadda har aka samu yin wannan karatu cikin nasara, cikin farin ciki, kuma cikin sauƙi, kuma kyauta, wanda yake ba haka ake samu ba a ƙasashe daban-daban?
Farko dai godiya ga Allah, kuma roƙon Allah ka tsaye da sharrin makirci da ake mata, da kuma Allah ya ƙara su ƙwarin gwiwa, saboda gaskiya sun tsaya sun jajirce, musamman abin da ya shafa aƙida. Za ta tabbata cewa mutum ya taso akan aƙida mai kyau, bugu da ƙari. Sannan kuma za ga cewa karatun da ake bakan nan an inganta shi, tabbas an inganta shi. Ni da ɗauka na ban san cewa ana haddace littafi gaba ɗaya ba, amma da zo garin na gane cewa littafi duk wahalin shi in aka sa shi a gaba sai an ga bayan shi. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Muna musu godiya, Allah kuma ƙara tsare su, kuma Allah ya ƙara taimaka musu duniyar lahira.
To bayan kammala karatunka, ma'ana ka koma gida Najeriya, menene kake sa rai zaka sa a gabanka misali na rayuwa misali?
Sai masha Allah. To insha Allah, kamar da aka sani cewa shine an ɗauko mu domin da'awa ne. Ina ji a insha Allah maganar da'awan nan shine dai.
Ba za a yi wasa.
Sa'an nan kuma ba za a yi wasa ba. Sa'an nan kuma da ƙoƙarin ci gaba da ƙaro karatu ɓangaren digiri ne biyu kenan insha Allah. Wannan shine hadafina.
To da kyau, Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ta assalamu alaikum. Nagode insha Allah. Assalamu alaikum.